Likita, tambayar da na yi maka ɗin nan a satin da ya gabata, wato ciwon nono wanda ya kawo mata a lokacin da al'ada, ciwon yakan yi tsanani a lokacin al'ada, amma da al'adan ya wuce sai ga to ciwon ya tafi shi ba. To wannan kuma shi menene?
Oh, na gane tambayar naki. To waɗannan ciwo da yake zuwa mata, wato wanda yake zuwa a lokacin al'ada, ana kiransa da kamar da Turanci su ce cyclic pain, wanda kuma yake zuwa kuma bayan lokacin al'ada ana kiransa non cyclic ko kice masa acyclic pain. To menene yake kawo wannan abubuwa? To shi cyclic pain, abin da ya kawo shi, lokacin da mace take al'ada akan samu canji na sinadarai da suke gyara jikin mace da mahaifan mace domin a samu rabo. To wannan abubuwa ɗin nan sun haɗa guda biyu, amma su suka fi yawa. Akwai estrogen, akwai progesterone. Estrogen shi ake fara, misali wani sinadari da ake yake kasance idan mace ta kusa, misali ta kusa ta fara al'ada, shi ta fara zai fara zuwa, sai taimakawa wannan ƙwayaye na da su fara girma haka, kin gane? To wannan ƙwayaye da suke girma zai kawo ya sa mahaifa ta riƙa canza da sauransu. Sannan a lokacin to waɗannan sinadarai sai sa gaba ɗaya jikin mace canza, bayan mahaifa da ƙwayaye da suke girma suna canzawa. So a daidai lokacin da misali mace ta kusa ta fita, ƙwaye kusa ya fito, sai a kawo sai sinadarin wannan estrogen sai ƙasa. To sai a samu wani kuma guda ɗaya, wato a progesterone, shi kuma sai yawa. To a lokacin sai taimaka sai kwan ya fito daga cikin inda ma'ajiyar kwai take. To daga nan me zai faru? To tunda wannan sinadari a cikin jini yake, to kin ga zai shafi kowane sassa na jikin mace. To a sassan da ake gyarawa a lokacin da mace take da juna biyu akwai a mama, ana gyara shi saboda lokacin, saboda a gyara shi saboda ana sa ran za ta haifi yaro. To a lokacin wanda ake gyara shi yakan sa duk wani abu da ke cikin sa ya canza. To canza da abubuwan suke a cikin sa da kuma yanayin yadda ake gyara shi domin ya zama da ya zama zai iya producing kuma zai iya ya samar da ruwa na madaran da za a shayar da yaro, wannan sai ya sa ya fara ciwo. Wannan sai ya sa ya fara ciwo. Amma wannan ciwon zai iya kasancewa, misali yakan faru ne ga mata yawanci tsakanin shekara 20 zuwa 40, wato daga shekara 20, 30 zuwa 40 haka. Saboda mene? Saboda su ne shekarun da aka fi samun haihuwa a cikin su. To a lokacin misali.